Amina! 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 Amina!
Ya za ka shigo cikin jeji kana mana ihu kana kiran Amina?
Matata nake nema ni.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina nan? Ka shigo jeji Kai!
Amina!
Waye baban yaro?
Eh, ga nan.
Congrats, matarka ta haihu ta samu namiji.
Ha, alhamdulillah. To kwaso mana su mu tafi.
Haka ake yi? Tukunna yanzu ko farfadowa ba ta yi ba.
Eh?
Dr. Fatima.
Yau ke ta ofis ɗin namu kuma?
Wallahi kuwa.
To me ke tafe da ke?
Wallahi an samu matsala ne in gaya miki. Na karɓi aihuwa ne ɗazu kuma sai nake ganin kamar tana da taɓin hankali. Ko za ki iya zuwa mu je mu ganta?
To yanzu tana ina ne?
Tana leburu.
Okay, to bari mu je to. Ne haihuwar ita ce haihuwar ki ta farko. Bai kamata a ce kin yi kuka ba. Godiya ya kamata ki wa Allah da kika sauka lafiya.
Da wannan cikin gara ɓarewarsa da wannan ɗa da rayuwana gara mutuwa.
Ya na gan ku biyu.
Ai an samu matsala ne.
Matsala kuma?
Ta zubar da jini sosai sakamakon jimawa da ta yi tana naƙuda. Tana buƙatar jini da gaggawa.
Ai kawai ki ba mu ita wata ba haka.
Ba za mu iya ba ku ita ba. Sai dai za mu iya ba ku dama ku ganta amma sai kun kama mana jini.
Kai a jana ka. A jana sa.
Menene group ɗin jininka?
Group O positive ne dai bana mantawa.
Jinin ku ba ɗaya ba ne, kai fa?
Ni ma haka ne, O positive.
Kash, an samu matsala domin ita jininta mai wahalar samu ne, O negative ne.
Yanzu ya za a yi to mai abin yi? Ku ba ku da shi a nan, a siya mana a zuba mata.
Ba mu da shi saboda namu leda ɗaya ne kawai ya rage.
To ban da abin ki a zuba mata leda ɗayan mana. Ina laifi an rage ko? Zuba mata leda ɗayan da Allah ki ba mu tafi da Allah. Baiwa Allah.
Kana son matarka kuwa?
A ƙwarai kuwa. Ai na fi santa da duniyar nan ma.
Shi ne kake so kake cewa a sa mata cutakken jini?
Ba na son ɓata lokaci ne wallahi tallahi. To banda abin ki duk ba o ba ne a zuba mata. Ina laifi da Allah.
Ga wannan. Idan ka je blood bank ka ba su, za su duba, idan suna da shi za su maka bayani, sai ka dawo kuma sai mu je mu karɓa. Dan Allah ku hanzarta, tana buƙatar da gaggawa.
Ka kai je kana da ni ba je wani asibiti.
Ina ne ma?
Ka je na nan ɗin.
To, shikenan.
Allah kar ku jima fa, muna jiran ku. Abin da nake so da ke, ki ɗauki wannan baiwar Allah ki kai ta gidanmu. Zan kira Dr. Usman, zan sanar da shi duk abin da yake da akwai, ke ma zan sanar da ke. Baiwar Allah, ki tashi mu je, don bana so ina mutanen su zo su tare da mu a nan.
Ai mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari.
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Kina nufin ki ce mini ba ta nan kenan?
Oho.
Mu je mu duba.
Mallam kaka rena mun hankali mana. Matar da kuma magana ba ta iya yi za ta fita da kanta ne? Wato kun ga mun fita shine kuka biyo baya kuka ɗauke ta shine za ku zo ku tayar mana da hankali? To ba a nan ba.
Ina zuwa, bari in je in gaya wa oga.
Je ka gaya mu.
Oga, an yanka ta tashi.
Mutuwa ta yi?
A'a.
To me faru?
Oga, asirinmu da yake da tonuwa. Domin kuwa ta gudu.
Ta gudu. Kana nufin amaryata ta gudu? In zauna ban da mata kenan?
To, oga, ba gara ma haka ba. Mu je mu ci gaba da business ɗinmu ko mu nemi kuɗinmu. Auren nan dole ne?
Baka da hankali. Da ka tara kuɗi, to abokin cin kuɗin shine mata. Dan zauna babu mace, gara rasa rayuwata. Bari in gaya maka abin da fahimta, ko ka yadda ko baka yadda ba. Wannan nasu ɗin ita ta yi silar guduwar wannan matattawa. Lokacin ta ce mu je mu kawo jini, ba jini take buƙata ba. Tana neman chance ne. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka jawo ta zuwa mota. Ina jiran ka a mota.
Okay, sir.
Amma yanzu kawai ki shigo daga ciki sai in kirawo gwaggwanta sai ta miki bayani yadda abubuwa suka faru ko?
La, ba sai na shigo ba, amma me yasa ba ku zo da mace ɗaya wanda za ta dinga kula muku da ita ba?
Idan ka motsa zan harbe ka. Idan kuma ka bari kowa ya fahimci abin da ake ciki, zan kashe ka.
Akwai abokin yayana da ya dawo daga Turai, ina ga yana da masaniya a kai.
To yaushe za ki kai ni?
Me yasa kike son ki san yadda ake dashen ciki, amma kin san ba al'adarmu ba ce?
Na sani, akwai wata ƙawata ce da suke so su yi surrogate couple. Har sun samu ma wanda za ta yi musu renon cikin.
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu. Sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce, ƙanwar mamana ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun mu ji yaya yanayin yanda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wadda za a yi? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne doctor.
A yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata ɗaya, wata biyu har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci.
So doctor, thank you very much.
Sai na sake gani.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da yasa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan cikin. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shi.
Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattauna kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar.
Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shi kenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dolenta ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida. Zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shi kenan. Mu koma in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan neman sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren Ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah mu roki falala wajen Ubangiji. Na siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunanin mu ga ko da zaran kai naka zaka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
A kai. Ai ba mu haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida ko mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba mu haka gaskiya nan.
To amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a a'a Jamila. Ya za ki irin wannan garajen haka? Da tiyata a jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu, sannan na haifi cikin yara biyu, mace da namiji, sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Wallahi sai ta bani ɗana.
Ina za ki je?
Yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wadda ke.
Kai mana.
Ki riƙe wannan. Amma ki kasa yin sallama. Wadda ce cikon addini ga musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan
Ya kamata ki je su binciki ƙwaƙwalwarki, sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko?
Eh.
Ok to yayi. Na ma sa kana ciki.
Ai wani.
Yawwa dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwanka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Ƙwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu, ba ka zo mata da shawara. Bale har ka canza mata ƙuduri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan, dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu kai ma ka yi ƙoƙari ka samu Alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba to gaskiya kullum magana tana nan yadda take, tunda Hajiya ka san halin su ko ba haka ba. Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
Eh, to na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su.
Okay. Okay, to.
To babu.
Hajiya, kin ga zuwa Habibu kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habibu yana da kula sosai.
Hakika haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To,
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun natsuwa. Kuma ka ga Khalid nan duk da yake bai kai natsuwa Habibu ba.
hakika gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi wallahi, kamar ni za ki ce ban kai Habibu ya soyayya da ni ba. Na fahimci reni ne kawai yake tsakanina.
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ki.
To bari ki ji. Babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da Hajiya da Alhaji. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda za ki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ki.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwata ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina. A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa sun rabu da jikina. Yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake ji, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gani ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gani ka gabana. Abokanin wasanka su dinga ce maka ango mai gojiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da wuta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka ki je kawai, na gode. Eh, ki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa daga.
Ga wayarka ka manta a ciki ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba don cikon manufa ba.
Na ji. Ni me na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane. Shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi kike ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Sai ki bani wuya.
Oke, ya kun taho. Allah kawo ku lahiya, Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah, Fadila.
Sosai.
Ana sara inda ba gaba.
In kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba su sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka saƙo ka kai ma Hajiya Aisha.
Ok, dama na gama. Yanzu nake cewa zan fita.
Yanzu da iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa, kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ke kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abinda baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Amal, me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi momi ina da gajiya kuma ga yunwa ina shi.
Amal, to ko ke ma yin wace kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba, kwata-kwata karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace? Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake ha'a cin mu buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.